Gata nan gata nan ku.
Gizo ya yi tafiya tun watan shekaran jiya bai dawo ba.
Akwai wata yarinya mai suna Indo. Indo tana da ɗan uwa Cindo. Ga Cindo nan ya shigo. Yaya Indo, me aka dafa mana ne? Mama ta dafa abincin da ka fi so, wato ɗan wake. Abincin da na fi so kuma? Ƙwarai kuwa, abincin da ka fi so. To, bari in ci. Cindo yana ta haɗama, ba ma ya haɗiye na bakinsa kafin ya saka wani. Sai Cindo ya fara tari. Yaya Indo, ba ni ruwa in sha. To ga ruwan ka sha, amma Cindo, me yasa kake haɗama? Ka haɗiye na bakinka kafin ka ci wani. Yunwa nake ji, Yaya Indo. Lallai ma kuwa, to bari in baka wani labari. A cikin wani ƙauyen ƙayayau, akwai wani manomi da matarsa, ba su da komai sai wani ɗan gona ƙarami, inda a nan suke shuka abincin da suke ci. Duk lokacin da ya kai 'yan kayan kasuwa ya siyar, sai ya ɓoye kuɗin ya ta tara kuɗin. Har wata rana kuɗin ya kai ya kwasai agwagwa, ya kai gida ya ajiye ta. Kullum da safe sai ya tarar agwagwarsa ta yi masa ƙwai, ya kwashe cikin farin ciki ya kai gida, su ci har ya siyar. Wata rana ya je inda agwagwarsa take domin ya kwashe ƙwan kamar yadda ya saba, sai dai abin mamaki, sai ya ga ta sakar masa ƙwangwal. Kai, ƙwangwal? Ya kwa ɗauka, washe gari ma ya je sai ya kuma tarar da cewa ta kuma sakar masa ƙwangwal. To yanzu dai kullum sai agwagwarsa ta saki ƙwangwal. Sannu a hankali manomi da matarsa suka zama masu kuɗi, suka sai mota da gidaje. Yau su ne a Dubai, gobe su ne a London. Duniya ta yi musu daɗi, duk abin da suke so su mallaka suna da kuɗin siya. Wata rana sai matar manomin nan ta ce masa, wai a maimakon mu dinga jira wannan agwagwar kullum ta dinga sakar mana ƙwai ɗaya, me yasa ba za mu buɗe mata ciki mu kwashe duka ƙwayayen ba? Nan fa manomi ya shiga tunani, ya hango kansa a fada kamar shi ne sarki. Sai ya ce mata, ai kuwa gaskiyarki, ba zan jira ta dinga sako mana ƙwai ɗaya kullum ba, kawai mu je mu yanka ta, mu kwashe ƙwayayen ciki. Washe gari da sassafe suka zagaya inda agwagwar yake. Wanda bai gode wa Allah ba, ya gode wa azabarsa. Ga manomi ya shigo, ya tadda agwagwa. Ke, mun daina zaman jiran ki kullum ki dinga sakar mana ƙwai ɗaya. Yau zan kwashe duk ƙwayayen cikinki. Ai kuwa ya ɗauki wuƙa ya farka cikin agwagwar. Sai dai sun sha mamaki, domin ba su tarar da ƙwangwal ko ɗaya a cikin agwagwar nan ba. Gashi sun kashe agwagwar da take sakar musu ƙwai kullum saboda haɗamarsu. Nan kuwa manomi ya sume ras. Da ya farfaɗo ya dinga rusa kuka kamar wanda aka yi wa mutuwa. Matarsa ita ma haka ta dinga rusa kuka. Kamar yadda na ce, wanda bai gode wa Allah ba ya gode wa azabarsa. Nan fa Yaya Indo ta cewa ƙaninta cewa kaga abin da ya faru da manomi da matarsa saboda haɗamansu sun rasa agwagwarsu. Kaga kuwa haɗama babu kyau, ko Cindo? Ƙwarai kuwa, Yaya Indo. Ƙarshen tatsuniyar mu ta yau kenan. A madadin wadda ta tattara mana shirin, Fatima Musa Bala, sai ni da na karanto, Basma Abubakar Yankaba. Nake cewa ku kasance da Dala 360 tashar albarka.
Gizo ya yi tafiya tun watan shekaran jiya bai dawo ba.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.